Akwai wani shawari da nake ba wa waɗanda suke neman scholarships yanzu haka, musamman ma waɗanda suke neman Chevening da kuma waɗanda suke ƙudurta niyyar neman Commonwealth Masters ko Commonwealth Shared Scholarship ko kuma Commonwealth PhD scholarships. A koda yaushe mutum yake yin bayani na wani labari haka, to ana so mutum ya kawo alƙaluma. Wani abun ka faɗa, ka ce kuna da matsalan rashin tasirin ilimi a garinku ko kuma rashin ilimi mai inganci, to ka faɗe shi a ƙayyade ta hanyar bada alƙaluma. Yaya matsalar rashin ilimin yake? Za ka iya cewa akalla yara 20,000 ba sa zuwa makaranta a yankinmu. A'a, idan matsala ne na kiwon lafiya, akalla asibitoci kusan guda 10 a yankinmu ko kuma a gundumanmu ba su da gadajen asibiti. Idan ma asibiti guda ne, asibitin watakila ana buƙatan a samu kamar guda 100 ne, amma 20 kawai yake da shi. Kowane abu ya zama kana faɗan shi, kana faɗa da alƙaluma. In son samu ne, zama alƙaluman da aka wallafa. Idan ma ba a wallafa ban, kai a raɗin kanka akwai wanda zaka ka iya zuwa ka je ka irga da kanka, to sai ka irga, sai ka bar ka tabbata da cewa amma duk abin da kake faɗa gaskiya ne. Idan ma ka yi abu ne, ka samar da wani tallafi ko ka samar da alfanu wa mutane ko ka yi wani tasiri, ka gwada irga waɗanda kai tasirin a kansu. Idan koyarwa kai, akalla na koyar da yara 50 ko na koyar da yara 100, ko kuma sanadiyya na mata 200 sun samu tallafi, a'a, ko kuma sanadiyya na mutane akalla kaman 3,000 waɗanda suke prison sun samu tallafin kaza. Duk abin da zaka ka rinka saka alƙaluma a ciki, domin yana gamsar da masu karanta essay ɗinka.